الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Alhamdulillah, kamar yadda muke bayani jiya, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkah. Hakika farkon ɗaki wanda aka ajiye shi ga mutane saboda yin ibada ga Ubangiji lallazi bi Bakkata, wannan wanda yake Maka, mubarakan halin kasancewarsa mai albarka, ai za barakacin wa hudan lil alamin, kuma shirya, wato kuma kasancewarsa shirya lil alamina ga halitta, saboda shi ɗakin shi ne wato alƙibla al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai ayoyi wanda na fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Daga cikin ayoyi wanda shi wannan ɗakin yake ɓanta da shi shine ce akwai muqamu Ibrahima, ai alhajarul lazi qama alaihi inda bina'il baiti, shine ɗakin nan da Annabi Ibrahim ya tsaya a kansa domin ginin Ka'aba, wanda ya tsaya annabi Ismail yana taimaka masa har ya zamo digadigensa sun yi alama a wannan wajen, ya zama wannan sahu na Annabi Ibrahim ya fito. Wa baqiya ila al'an, gashi kuma har yanzu shi wannan sahun na Annabi Ibrahim yana nan shekara wajen dubbannai, ma ta tsawulin zamani wata dawulul aidi, tare da tsayin zamani ga kuma wato jujjuyawar wato tadawulin hannaye a kansa, wata tadawulul aidi alaihi. Saboda haka ko wannan ya isa wato kaga ikon Allah, mutum ya daɗa ganin wato ƙarfin musulunci. Yanzu sahu ne na Annabi Ibrahim, amma shekara yau kusan 4,000 ko 5,000 ko sama da haka, amma har yau in ka je maka wannan sahun yana nan. Yawwa, yana daga cikin abin da ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi da wannan asari, wato shi wannan abin wanda asarin Annabi Ibrahim yake kansa da shi Hajar al-Aswad, to wannan ya tabbata a hadisi cewa dukkaninsu daga aljanna suke. Yau to in banda wannan al'umma ba wanda suka samu wannan daraja cewa ga wani abu wanda an tabbatar daga aljanna suke kuma ga su ana ganin su kuru-kuru. Na'am. Wa minha, yana daga ciki tadhiful hasanati, abin da Ubangiji yake banci ɗakin Ka'aba da shi shine rubanya, wato tadhiful hasanati, rubanya ayyuka na kirki. Yawa, idan kai sallah raka'a biyu a cikin haramin Makka, to sai shine sai kayi raka'a 12,000 a wani wajen sannan zai kai shi. Kuma wannan kawai fadalin lahi ne, haka Allah yi. Kamar yadda in kai a harami na shugaba sallallahu alaihi wasallama, yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, shi kuma ya auni sallah 1,000 a wani masallacin ba wannan ba. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shige shi, kana aminan, to zai zamo cikin aminci. Duk wanda ya shiga cikin haramin Maka to zai kasance cikin aminci. La yu'tarraba alaihi bi qatalin, ba a bujira kansa bi qatalin ta hanyar kisa, au zulmin ko zalunci, au gairi zalika ko kuma makamancin wannan. Haka Allah ya amintar da wannan ɗaki na Ka'aba, wato ba inda mutum ya shiga to kuma ya shiga cikin aminci.
Shi yasa kaga hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, wato hadisin Abu Shuraihin wanda yake gaya Amr bin Sa'id, lokacin shi Amr bin Sa'id yana haɗa runduna domin ya je yaƙi Maka, saboda Abdullahi bin Zubairin yana ciki. Kaga shi wato Abu Shuraihin yake cewa Amr bin Sa'idin, yake cewa ayyuhal amir, kai sarki, ka zo in gaya ma wani faɗi wanda na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar fatahu, washe garin fatahu Makka. Yake cewa sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa sami atu uzunaya, kunnuwa na suna ji. Ya ce wa absaratu ainaya, ya ce kuma idona yana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama sanda shugaba yake faɗa. Wa wa'ahu qalbi, ya ce kuma wato zuciyata kuma ta kiyaye abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shine yake faɗa, yake cewa abin da shugaba ya faɗa, yake cewa inna makkata harrama Allahu, ita Maka ai Allah ne ya alfarmanta ta, haƙiƙa Ubangiji ya alfarmanta ta, walam yuharrim hannasu, ba wai mutane ne suka alfarmanta ta ba. Fala yuhillu li imri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha daman. Yace baya halatta ga wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, kuma ya je zubar da jini a cikin garin Maka. Ba a zubar da jini a Maka. Wala ya adudu biha shajaratan, haka da bishiya a cikin Maka ba a datse ta, ba a datse ta. Haka tsintarta, mutum ya tsinci wani abu a cikin haramin Maka ba a yi. Ubangiji ya alfarmanta. In kaga mutum ya tsinci wani abu a cikin garin Maka, sai dai dan cigiya zai yi. To lokacin da shi Abu Shuraihin ya gama gaya wa Abu Sa'idin, sai aka tambayi Abu Shuraihin, to me Abu Sa'idin ya gaya ma? Sai ya ce abin da ya gaya mace, ya ce ana alam minka bi hadha, ai na fi ka sanin wannan. Kaji to da lokacin wato muluku, lokacin ya haɗa runduna za su je su yaƙi Abdullahi bin Zubairin, sai ya ce ai innal harama la yu'izu asiya, ai shi harami baya tsare wanda yake mai sabo, ko kuma wanda ya sata, ko kuma wanda ya gudu da jinin wani. To don haka ita garin haramin Maka Allah ne ya alfarmanta garin, ba a yin yaƙi a cikinsa. Yawwa, na'am. To mu je, shine ya ce wa anna tsera la ya aluhu, dada da tsuntsu baya bin ta kan Ka'aba. Malamai sun ce in kaga tsuntsu ya bi ta kan Ka'aba, to sai dai in bashi da lafiya yana keta kuma shikenan shine lafiyarsa. Haka Allah ya alfarmanta ita Ka'aba. Yawwa, kuma kasancewa waje ne wanda daman manzo Allah a nan ya taso, nan ne mahaifar shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya girmama wajen. Kamar yadda ita kuma Madina, ita ma Allah ya girmama ta, yi mata albarka saboda akwai annaba a wajen. Kaga ai ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana cewa Ubangiji ka sanya ruɓanyan abin da ka sanya na albarka a Maka, Allah ka sanya shi a Madina. Duk irin albarkar da take Maka, Ubangiji Allah ka ninka shi ka sanya a Madina. Manzo Allah yake wannan addu'ar. Kaga wannan kawai Allah ya yi saboda annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To mu je. Na'am. Walillahi alan nasi. Na walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wato hajjantar Ka'aba, hanjartar wannan ɗaki, wato haƙƙi ne ga Allah ga mutane. Ma'ana ai wajibin wajibi ne. Yawa, man istata'a ilaihi sabila, amma ga wanda ya samu wato ikon tafarki zuwa gare shi. Shine ce ɗariƙan ai hanya, fassarahu sallallahu alaihi wasallama bizadi warrahilati, rawawul Hakim wa gairuhu. Shine shi a mufassir yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wato ya fassara wato shi ikon zuwa ga hajji da a samu cikakken guziri, a samu kuma abin hawan da zai kai ka zuwa ga can, shine arrahilatu, kamar yadda Imam al-Hakim da wasunsu suka rawaito. Shi yasa kaga a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati, sai ya ce wa hajji baitillahi, da hajjanta ɗakin Allah, Amma mai liman istada ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko zuwa gare shi, sai ga wanda ya samu iko. Yawa, wanda ya sami iko zuwa gare shi, to shi kenan, shine ya zama ya wajaba a kansa. Saboda haka shi yasa kuma wajabcin aikin hajji wato su ɗaya ne tak. Idan mutum ya yi na farillata su ɗaya, to kuma shi kenan ya soke fadali, sai dai kuma abin da zai zamo nan kamar taɗawu'i, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud, hadisin Aqra'u bin Habis, yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya Rasulallah, alhajju fi kulli sanatin ita marratan wahidatan, fi kulli sanatin aw marratan wahidatan? Yake cewa ya Rasulallah, shi hajji a cikin kowane shekara ne ko su ɗaya ne? Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce bal marratan wahidatan, so ɗaya ne kawai in mutum ya yi to ya sauke farali. Faman zada fa huwa tadawwu'un, wanda kuma ya daɗi akan so ɗaya, to kuma wannan kuma kamar tadawwu'i ne, nafila ne. Shi yasa muna addu'a wayanda a nan wajen ba samu sun je sun saki farali ba, Allah ya hore, Allah ya hore mana gaba ɗaya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka ya zo a cikin hadisin Muslim, kaga hadisin Abu Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba, yake cewa ayyuhan nasu qad faraballahu alaikum alhajja fahajju. Manzo Allah ya faɗa haka, ya ce Ubangiji ya wajabta muku yin hajji, dan haka ku yi hajji. Faƙala rajulun, wani mutum ya ce ya Rasulullahi, likulli amin, a kowace shekara ne? Fasakata, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kawai, har sai da mutumin ya faɗa su uku, ya ce ali kulli amin, a kowace shekara ne ya Rasulallah? Manzo Allah ya shiru. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce law qultu na'am la wajabat. Ruwayan Muslim, da a ce na ce na'am, to shikenan da Allah wajabtawa zai yi. Ta irin nan ne zaka gane wato shugaba sallallahu alaihi wasallama shine muradul habarati. Da mun sai da Aisha ta faɗa, take cewa ya Rasulallah, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka. Ta ce Ubangiji wato ina ganin wato garaje yake cikin abin da kake so, abin da kake so shi Allah yake yi. Haka zuwa cikin hadisin Bukhari. Na'am, yine ce wa man kafara, ai wanda ya kafirce ga Allah, aw bima faradahu min alhajji, ko kuma mutum ya butulce da abin da aka fartanta masa na hajji, fa inna Allah ganiyun anil alamin, haƙiƙa Ubangiji mawadaci ne ga barin su halitta. Shine ya ce al insu wal jinni wal mala'ikatu an ibadatihim, da mutum da aljan da mala'iku, Ubangiji tabaraka ta'ala ya wadata ga barin ibadarsu. Saboda haka uban kai bawan Allah ne, in Allah ya umarce ka kawai ka yi, amma yin ibada ka ba wai zai ƙara Allah ba ne. Tun kafin ya halicci kaunu, Ubangiji yana mai siffantuwa da siffofinsa da riƙarsa da girmansa da ƙasaitarsa, ba wai sai da halitta ta fita ya halitta ba suka girmama shi ya zama mai girma. A'a, yana nan cikin yana tare da siffofinsa na kamala, na ƙasaita da girma tun kafin ya halicci halitta. Saboda haka abin da Ubangiji ya umarce ka da kayi, kayi, saboda kai bawa ne, kayi ka kaskan da kai ga Ubangiji. Kamar abin da Ubangiji ya nema mu yi ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallama na salati, na girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, tuminu billahi wa rasulihi wa tu'addiruhu wa tuwaqqiruhu. Shi ma wannan ba karar da shugaba muke yi ba. Allah yi wa manzon Allah komai tintini. Manzon Allah yana cikin ɗaukakarsa da buwayarsa da girmansa da darajarsa da Allah ya bashi. Saboda haka salati da muke masa, amfanin ma kanmu zai komai, zai komo. Amma shi manzon Allah, Allah ya ce kai masa salati, ka girmama shi, kai masa salati, amma ko ba kai ba, Ubangiji ya riga ya game masa komai. Daman Allah ya masa duk wata ɗaukaka, Allah ya riga ya bashi. To haka ne. To shi yasa malamai suka ce, kamar yadda ya tabbata a cikin wani asari, cewa duk mutumin da Allah ya bashi damar ya je ya aikin haji, yana da ikon da zai yi kuma bai yi ba, to wannan in ya ga dama ma ya mutu ba Yahudi ko ya mutu ba Nasari. Saboda in dai kana da damar zuwa aikin haji, to ka yi ƙoƙari ka je ka sauke fadali. Na'am, saboda farilla Allah ne.
Allah ya wajabta ta akan bayinsa. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'maluna. Ka gaya musu ya Rasulullah, ya kuma abota littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me isa kuke kafircewa da ayoyin Allah, shine alqur'ani. Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, kuma Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa, fa yujazikum alaihi, zai saka muku akan abin da kuke yi. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah. Ka gaya musu ya Rasulullah, ya kuma abuta littafi, lima tasudduna an sabilillahi mana amana, me isa kuke tsare kuke juyar da waɗanda suka yi imani an sabilillahi ga barin tafarkin Ubangiji, ai dinihi shine addininsa, bi takzibukum nabiyya, ta hanyar ku dinga wato ƙarya ga janabi na sayyidina Rasulullahi, wa katamin na'atahu, da kuma ɓoye siffarsa da kuke ɓoye siffar shugaba sallallahu alaihi wasallama, tabgunaha, ai kuke nufinta kuke neman ta wajen karkata, ma'ana ku ne karkata ga barin gaskiya, wa amtun shuhada'a, alhalin ku masu shaida ne, kun sani, alimuna bi anna dinal mardiyya alqayyim huwa dinul islam, kun sani ku masu shaida ne akan cewa addini wanda yake yardarje a gurin Allah, wanda yake miƙaƙƙen addini, shine wannan addinin na musulunci wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kama fi kitabikum, kamar yadda yake cikin littafinku. Wa mallahu bi gafilin amma ta'maluna, Ubangiji ba marabkani ba ne da abin da kuke aikatawa min al-kufri, na kafircewa Allah da kuke yi, wata kazibi da kuma ƙaryatawa. Wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum liyujazikum, dar dai Ubangiji yana jinkirta muku ne zuwa wani lokaci da zai saka muku akan aikin da kuke yi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Na'am. Kaifa takfuruna.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wa nazala, wannan aya kuma ta sauka lamma ba marra ba'adul Yahudi alal aus wal khazraji, yayin da shashin yahudu suka zo suka shuɗe gurin ausu da hazaraju, fagazahu ta'allafahum, saboda haka da ya ga irin yadda ausu da hazaraju suka haɗa kansu, shi wannan bai yahudan sai abin nan ya ɓata masa rai, ya fusata shi. Saboda haka sai tunasar da su bi ma kana bainahum fil jahiliyati, da abin da yake tsakaninsu a can jahiliya, min alfitani, na fitunu, fata shajaru wa kadu yaktatuluna. Saboda haka sai wato kuma wato hayaniya tashi tsakaninsu, ya kusanta ma su yi yaƙi, ya kusanta ma su yaƙi junansu. Kamar yadda aka sani, wato su ausu da hazaraju su ne wato larabawa mazauna Madina, su ake cewa a Banu Ƙailata. Ita ƙailata cin can wata kakarsu ce mace wadda kusan duk nan suka fita. Saboda haka lokacin da wato kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, lokacin da wato su ausu da hazaraju, an sani akwai aikin hajji da ake yi a wannan lokacin na jahiliya, mutum shida daga cikin ausu da hazaraju suka zo maka aikin hajji. Lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yawo cikin ƙabilu, yana faɗin musulunci, yana kira zuwa ga Allah.
To aka samu su wa'annan mutum shida daga cikin Larabawan Madina, wato suka ga shugaba, da suka ji zancen manzon Allah, suka ji Alƙur'ani, sai suka ce, ab, kadda ya fa abin da Yahudu suke gaya mana ne, saboda suna tare da Yahuda a Madina, su ma Yahudawan su zuwa Madina suka yi, saboda sun gani a cikin littafansu ƙarshen inda in manzon Allah ya bayyana lamarinsa zai ƙare a Madina ne. To kuma an gaya musu siffofin Madina da yadda take ciki, sa suka tare a Madina. To sai zama suna tare da Larabawa. Don haka idan wani fada ya haɗa tsakanin su Yahudu da Larabawan, sai ka ji Laraba su Yahudu suna cewa, to ai annabin ƙarshen zamani ya kusan bayyana, in ya bayyana duk za mu haɗa kai muna tare da shi, duk sai mun ga bayan ku. To suna yawan jin wannan gurin Yahudu. To suna jin ganin manzon Allah suka ce, ab, to ai lalle mai riga su yin cappa ga manzon Allah. To wannan ne yasa su wa'annan mutum shidan sai suka karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daga baya sai suka ce to amma bari sai sun dawo Madina tukunna, sun zo sun duba su ga yadda lamari zai tafi. Saboda a wannan lokacin akwai gaba tsakanin Ausu da Hazaraju, akwai fada, sun shekara kusan 100 da wani abu suna fada tsakaninsu. Saboda bayan sun koma, shekara da ta zago sai aka samu mutum 12 sai suka dawo Maka, a cikinsu har da Ubadatu bin Samit. To suka zo a nan Akaba wajen lokacin aikin hajji, suka haɗu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka yi mubaya'a da manzan Allah. Da shekara ta kuma zagowa sai aka samu mutum 73 su kuma suka kuma zuwa aikin hajji tsakanin su Ausu da Hazaraju, wanda a nan ne suka cappa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya to zuwa gare su, za su kiyaye shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suke kiyaye kawunansu da iyalansu. To bayan sun koma, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura musu Mus'ab bin Umair domin ya karantar da su Alqur'ani. To daga baya kuma har shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi kaura ya zuwa Madina. To sai ya zamo albarkacin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato tsakanin Ausu da Hazaraj duk Allah ya tafiyar da wannan gabar. Zuwan manzon Allah sai zama haɗuwar kai ya haɗu gare su, wanda zai bayani nan gaba kaɗan. To wannan sai ya sa Yahudu suke jin haushin wannan haɗin kan tsakanin su Ausu da Hazaraju. To shi sa shi wannan bai Yahudan da ya wuce ya ga Ausu da Hazaraju suna zaune cikin soyayya, cikin aminci, cikin zaman lafiya, to sai abin ya ɓata masa rai. Saboda haka sai ya dinga tunasar da su irin gabar da take tsakaninsu tun jahiliya, sai ya dinga tuna musu irin waƙoƙin da suka dinga yi a da sanda suka yi yaƙin Bu'asu. To a nan ne fa sai fa abu ya nemi a tana da, sai kuma suka nemi kuma gaba ta dawo sabuwa. To an ci har sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kira gare su cewa wannan da'awar jahiliya za ku dinga yi. To shine sai wannan ayat ta sauka. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba, idan kuka bi jama'a wa'annan da aka ba su littafi, su ne Yahudu, yaruddukum ba da imanukum kafirina, za su juyar da ku kuna kafirai ba da imanukum, bayan imaninku. Wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafircewa Allah, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhalin gashi ana karanta muku ayoyin Allah, ga Alqur'ani ana karanta muku, kuna ci fassa daga bakin manzon Allah, wa fikum rasuluhu, kuma ga annabi a cikin ku, ga manzon Allah a tare da ku. Kaga wannan su suka ji daɗin su, ga manzon Allah a tare da su, ta yaya za ku kafircewa Allah? Wa man ya'tasim billahi, duk wanda yi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, haƙiƙa an shiryatar da shi tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Na'am. Muje.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah, ku ji shayin Ubangiji, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin tsoronsa, matuƙar wato kamar yadda ya cancanta Wato a ji tsoron ɗin, ku ji shayin Ubangiji haka ta hanyar nisantar abin da ya hane ku. Shine ya ce fala usa, kada a saba masa, bi an yi a abishi, fala usa, kada a saba masa, wa yushkara, a yaba masa, fala yukfar, ba za a butulce masa ba, wai zukara, a ambace shi, fala yunsa, ba za a manta shi ba. Wannan magana ce ta Ibnu Mas'udin, shi ya fassara ya kawo wannan. Dan haka faqalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa man yaqwa ala haza? To wane ne yanzu zai iya yin samu ikon ya ji tsoron Allah, mutukar tsoron Allah, ya kai mutuƙa cikin tsoron Allah yadda ake buƙata, yadda ya cancanta a ji tsoron nasa? To shine sai ya ce fa nusiha bi qaulihi ta'ala, sai aka yi nusihar wato kamar abin da wannan aya ta zo da shi da faɗin Allah, fattaqullaha mastata'atun, ku ji tsoron Ubangiji mastata'atun, wato gwargwadon wato yadda za ku iya. Wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face sai kuna musulmai muwahhiduna, masu kadaita Ubangiji. Na'am.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi, ku yi riƙo da igiyar Allah, ai dinihi, shine addininsa, ma'ana ku yi riƙo da addinin Allah jami'an, baki ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba, ba'dal Islami, bayan musulunci, bayan kun zama musulmi kuma ya zama kun rarrabau, kun rabu gida-gida. A'a, wasu kuri ni'imatan layi, ku ambaci ni'imar Ubangiji, alaikum, a gare ku, ya ma'ashar al'ausu wal hazaraji, ya ku taron Ausu da Hazaraju, iz kuntum a ada'an, a yayin da kuka zamo kafin musulunci a ada'an, kuka zamo maƙiya, da ku maƙiya ne, fa'allafa baina qulubikum, sai Ubangiji ya tarar da tsakaninku, fa asbahatun, sai kuka zamo, ai fasultun, kuka zamo, bi ni'imatihi ikhwana, kuka zamo yan uwa, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, fiddini, a cikin addini, kuka zamo yan uwa ƙwaya ɗaya. Shi sa wato yana daga cikin asali a cikin addini, wato haɗuwar al'ummar musulmi, ba a san rarrabuwa. Ita wato rarrabuwar da take mazumumiya ba a santa, shine rabuwar da za ta kawo gaba tsakanin musulmi ko rabuwa akan aƙida. Amma rarrabuwa, yin saɓani a cikin abin da yake furu'u a cikin musulunci, wannan ba mazmumi ba ne, rahama ne ma ga al'umma. Wanda irin wannan saɓani wanda ya zamo a cikin far'u, ba saɓanin da zai kawo gaba ba, wannan tun a ƙarnin sahabbai an samu wannan, tun daga sahabban shugaba an samu wannan. Duk an sani abin da ya faru na zancen zuwa Banu Quraiza. Yawwa, duk an san wannan, an shafa ɗau wannan. To tun haka zo ƙarnin tabi'ai, ƙarnin su atba'u tabi'ina, duk an samu wannan. Abin da yake mazmumi ya zamo rabuwar da za ta kawo gaba tsakanin musulmai, wannan ba a santa, ba a buƙatar ta. Yin haka to zai zamo an shafe wani, ko a ce an karya abin da yake wani asali a cikin addini. Shi yasa za ka ga can Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana faɗa a cikin wata aya, yana cewa wa'adiqullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Ku ji tsoro, ku bi Allah da manzansa, kuma kada ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya, fatafshalu, sai a same ku da rauni, sai ku rauni, wata zahaba rihukum, kuma duk ƙarfin ku sai ya tafi.
Sai kuma makiya musulunci sai su samu damar da za su dinga shigo ku. Can wani wajen kuma Ubangiji yake cewa wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'adin illa taf'aluhu takun fitnatin fil ardi wa fasadun kabir. Su waɗanda suka kafirce wa Allah, shashin su majibinta shashi ne, a haɗe suke su kafirai. Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba ku muwalati ba, ba a samu jibincin juna tsakanin musulmi da musulmi ba, takun fitnatin fil ardi, to za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun kabirun, da barna wadda take mai girma. Ya ka gani ko yanzu? Shi sa ba a san abin da zai kawo rabuwar kan al'ummar musulmi, kamar yadda na faɗa. Amma saɓani a cikin furu'u wannan ba mazamumi ba ne. Yanzu wannan yana malikiya, wannan yana shafi'a, wannan abu ne a cikin furu'u, wanda in ka bi malikiya ka bi shafi'iya da sauran mazhabu na ulama, ƙarshe dai abin da za su dire ka akan Ƙur'ani da sunnar Annabi. Kaga wannan ba saɓani ba ne wanda zai zamo an yi saɓani cikin aƙida. Kamar turuqul masha'ikhi, wannan yana Tijjaniya, wannan yana Ƙadiriya, in ka bi su za ga duk inda za su ajiye ka akan kitabun lahi da sunnar Manzan Allah. In ka binkici cikin ɗariƙar Tijjaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah za ka gani. Idan ka bibi ɗariƙar Ƙadiriya, istighfari, salati da tasbihata, abin da za ka gani kenan. Duk dai abin da ƙarshe akan Ƙur'ani da sunna za su dire ka. To ba wannan saɓanin, wannan rabuwa ita ce mazamu miyawa wadda za ta janyo gaba, za a rabu a cikin aƙida, wannan ita ce shari'a ba ta so. Shi yasa mutum ya kiyaye kada ya janyo abin da za a samu rabuwar kan musulmi. Yanzu kaga da yawa, wato ko kuma in ce ya tabbata a cikin hadisi na Bukhari, kamar da ya kawo a cikin Kitabul Ilmi, hayye babi, babu man hassa bil ilmi wa babu man hassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Wato babi kenan wanda ya keɓanci wasu jama'a da wani ilimi dan shayin ya keɓanci wasu bai keɓanci wasu ba, dan shayin kada wa'incan ba za su fahimta ba. Ko kuma ya babi babu man taraka ba'd al-ikhtiyari, wannan nake so in kawo babi kenan wanda ya bar shashin wani abu wanda yake fi ne mafifici, mahafata an yi kusara fahamu ba'adan nasi, dan shayin mutane ba za su fahimci abin nan ba, ya janyo saɓani, mutum sai ya bar wannan abin. Shine ya kawo hadisin sai da Aisha na ginin Ka'aba, wanda take ga Abdullahi bin Zubairu, take ga Abdullahi bin Zubairu yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Aishatu, laula qaumiki hadisu ahaduhum bi kufrin lana qartul ka'abata faja'altu laha babaini. Mazala ke cewa ya Aisha, ba dan mutanen ki Quraishu ba su daɗe da barin kafirci ba, ya ce da na warware Ka'aba, na sake mata gini, na yi ta kan yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Kaga shugaba yana so ya yi ya bashi, saboda idan aka yi wasu kar a samu saɓani. Ko kuma yadda mun sha faɗa, sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama Amina da ya fito aikin hajji raka'a biyu yake yi. Zamanin Sayyidina Abubakar biyu yake, zamanin Sayyidina Umar ƙasar yake yi. Amma da lokacin Sayyidina Usman ya zo, a shekarunsa hudun farko sai ya cika sallah, daga ƙarshe kuma sai ya yi ƙasaru kai, daga ba kuma shi kuma sai na Usmanu sai ya cika sallah, ya zo daina yin ƙasaru. Sanda ya fara ƙasaru, sahabbai suka ce a'a, ya haka Ibn Mas'udin, ga abin da muka sani lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu, a khilafa sai na Abubakar biyu, khilafa sai na Umar biyu, yanzu kuma Amirul Mu'minin ne zo ya cika sallah. Su Ibn Mas'udin da suka tambayi sai na Usmanu, kuma sai aka ga su ma sun yi hudun. Da aka tambaye su aka ce ya haka, bacin ga abin da kuka sani gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu ne, ku kuma za ku huɗu? Sai Ibn Mas'udin ya ce innal khilafa sharrun, saɓani sharri ne, mu bi Amirul Mu'minin mai raka'a huɗu ya fi mu yi abin da zai jawo saɓani cikin al'ummar musulmi. Ko kuma yadda akwai Abdulaziz bin Rufa'i, yadda ya tabbata cikin sahihi, kaga sun fito aikin haji da Sayyidina Anas, yake cewa Sayyidina Anas, yaya kuke fita da shugaba ranar tarwiya?
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam yana fita ne ya azahar da la'asar amina, su kuma sarakuna a wannan lokacin ba sa fita sai can yamma sun canja. Sai Anas ya ce amma ifa alkama fa ala umara uka, yadda wayannan din suka yi kayi dan me? Saboda kar a raba kan al'ummar musulmi su rabu gida biyu. Dan haka kai malami mai da'awa ko mai wani jama'a, duk abin da za ka kawo ya zamo zai raba kan al'ummar musulmi, to kada ka kawo shi, kai koyi da su wa'annan salafu. Ba a san rabuwan kar al'ummar musulmi, an so al'umma ta tafi bai ɗaya. To Allah ya haɗa kanmu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun zamo akan gefen ramin wuta, laisa bainakum wa bainal wuqu'i fiha illa an tamutu kuffaran, ba abin da yake tsakaninku da fadawa cikin wuta face sai dai ku mutu kuna kafirai. Fa an qazakum minha, Ubangiji sai ya tsamo ku minha daga ita, bil imani, ta hanyar imani. Kazalika ya ce kamar yadda aka bayyana muku abin da aka ambata, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Ubangiji yake bayyana muku da ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ku cewa ku za ku shiryatu. Na'am.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waltakun minkum ummatin yad'una ila alkhairi, wata jama'a daga cikin ku ta zamo yad'una ila alkhairi, da za su dinga kira zuwa alkhairi, shine al-islamu, musulunci. Wa ya'muruna bil ma'rufi, za su dinga yin umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna anil munkari, su dinga yin hani ga mummunan aiki. Wa ula'ika, wa'annan adda'una al'amiruna annahuna, masu yin kira ga Allah, masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hani ga mummunan aiki, humul muflihuna, su ne wanda suke masu karabauta. Alfa'izuna, wanda ya zama sun rabauta, shine cewa min littab'id, wato ita min din tabi'idiyya ce a nan wajen. Li'anna ma zakara, domin abin da ya ambata fardu kifayatin, fardu kifaya ne, la yarzumu kulla ummatin, bai zama dole akan dukkan al'umma ba, wala yaliqu bi kulli ahadin kal jahili, ba zai zamo ga kowa ba kamar jahili. Ma'ana a nan wajen in dai mun an tafi akan min din tabi'idiyya ce, kaga ya zama ba sai kowa ya zamo mai da'awa ba kenan, ya zama dai abin zai zama fardu kifaya kenan, ya zamo a cikin ku a samu wasu jama'a da za su dinga yin kira zuwa ga Allah. Ba za a ce kowa ba, saboda shi kira zuwa ga Allah na farko ma sai da ilimi ma tukunna, sai da sharaɗinsa, sannan kuma sai da hankali ma tukunna. Wanda ya zama bashi da hankali ya za yi kira zuwa ga Allah? Yawwa, to shi sa ya ce min tabi'idiyya ce, ko ku a'a wakila shi mufassir ya ce wasu kuma suka ce za'idatun, zai zamo ita min ɗin kamar ya zamo za'ida, ai litakunu ummatun, ma'ana ku zamo wata al'umma da za ku dinga yin kira zuwa ga musulunci. Duk da kaga Shehu mu Shehu Tijani ya faɗa ya ce a'a, a cikin Alƙur'ani babu wani abu za'idi, sai dai a kira shi kamar sila, sai a ce sila kenan, ya sai zamo sila ne, yawa a sai zamo kanan gabaki ɗaya ku zamo wata al'umma, wato da zai zamo za ku dinga yin kira zuwa ga musulunci, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga barin mummunan aiki. Na'am.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Wala takunu, kada ku zamo kallazina tafarraqu an dinihim, kamar wa'annan da ya zamo sun rabu, sun rarrabu akan addininsu, wa ikhtalafu fihi, suka yi saɓani cikin sa, min ba'da ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, wa humul yahudu wan nasara, su ne da yahudu da nasara. Kar ku zamo kamar wa'annan, dan ya tabbata a cikin hadisi na ashabu sunan cewa su yahudu sun rabu gida 71, nasara kuma sun rabu gida 72. Maza Allah ya ce wasa taftaruku ummati ila 73 firqa, Ita kuma wannan al'ummar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam za ta rabu zuwa wato rabu 73. Yace dukkaninsu suna wuta in banda ƙwaya ɗaya, ita kaɗai ce najiya. To wannan rarrabuwar, kamar yadda muka yi bayani a baya, wato ba saɓani wanda ya zamo a cikin farko ba, abin da ya zamo reshe, wannan ba shi ake nufi ba. Abin da ya zamo a cikin asali, a cikin aƙida, shi ake magana, wanda kuma wannan rarrabuwar duk malamai sun yi bayani a kansa. In ka duba duk an wannan farka ɗin ƙwaya 72, duk malamai sun yi bayaninsu. Yawwa, ba ana nufin rarrabuwa irin wannan yana ba maliki, wannan shafi, a ba na ake nufi ba. Wannan ai a haɗa ake, tunda dai inda suka tafi dai kan Qur'ani da sunnar Annabi, maɗosanarsa ɗaya, ko kwai ɗariƙu na sufaye, wannan ma abu ɗaya ne. Duk inda suke ɗora wato matafiyarsu da inda suke kafa hujjojinsu akan Ƙur'ani ne da sunnar Annabi. Yawa, wannan a haɗa ake. Yawa, ba wannan ake nufi ba. Wa ula'ika lahum azabun azim, wa'annan azaba mai girma ta tabbata gare su, yawma tabyaddu wujuhun. Na'am.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa'annan wanda suka rarrabu su ne Yahudu da Nasara, bayan abin da ya zo musu na ayoyin Allah. Allah ya ce wa ula'ika lahum azabun azimu, azaba mai girma ta tabbata gare su, yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fusakun za su yi haske, Allah sanya musu cikin su, wata suwaddu wujuhun, wasu fusakun kuma za su yi baƙiƙirin, Allah ya tsare mu. Ai yawmal qiyamati, shine ranar tashin alƙiyama. Fa ammal ladina suwaddat wujuhuhum, amma wa'annan wanda fusakunsu suka yi baƙi irin, wa humal kafiruna, su ne kafirai, fayul qauna fin nari, za a jefa su a wuta, wa yuqalu lahum tawbihan, za a faɗa gare su don ƙurastawa, aka fartun ba da imanukum, yanzu kun kafirce bayan imaninku, yau ma'ahadal misaƙi, tun yayin da aka ranar ɗaukan alƙawari, fa zuqul azaba, dan haka ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, saboda sababin kafircewa ku da Allah. Wa amma allazina yabtadu wujuhuhum.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma wa'annan wanda fuskakunsu za su yi haske a ran tashin alkiyama, Allah ya sanya mu cikin su, humul mu'minuna, su ne mu'minai, fa fi rahmatillahi, wa'annan suna cikin rahamar Ubangiji, ai jannatihi, ma'ana aljannarsa, hum fiha khaliduna, wa'annan za su dawwama fiha a cikin aljanna. Na'am.
ولله ما في السماوات تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Tilka ayatullahi. Tilka ayatullahi, ai wa'annan ayoyi, ayatullahi, ayoyin Allah ne, na tuluha alaika ya Rasulallah, muke karanta su gare ka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk Allah fa yana ba wa manzon Allah labari ne, duk annabi ake gayawa, shi ake saukarwa. Shi isa kullum nake faɗa nake cewa babu haƙiƙanin mai yaban manzon Allah irin mai karanta Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani ba inda aka yaba annabi aka faɗa annabi irin Alƙur'ani. Shi yasa musulmi bai kamata ya ba Alƙur'ani ba, ya luzumce shi, saboda a ciki ne to ai wanda ya san annabi ne yake faɗar annabi, shine Allah. Saboda ba wanda ya san annabi in ba Allah ba, haƙiƙanin sani. Muhammadu lam ya arifu gairu ilahihi, haka Shehu Mushe Ibrahim ya faɗa. Ba wanda ya san annabi in ba Allah ba. To Alƙur'ani nan ake magana da annabi, ake faɗar darajar manzon Allah, ake ba shi labarin abin da zai faru, ake ba shi labarin abin da ya faru, ake gaya masa komai, duk muhaɗaba ake da annabi, shi Alƙur'ani. Saboda haka mu riƙe Alƙur'ani. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya lizumta wa almajirinsa kada aƙalla a rana ɗaya ya zama ba karanta ko da hizifi biyu ba ne. Kana almajirinsa ba za ka iya karanta hizifi biyu a rana ɗaya ba, A to ka kauce, ba kai saka zama almajirinsa ba. Ai lamari sai da alƙur'ani. Yawwa, tilka ayatullahi, wa'annan ayoyin Allah ne, na tuluha alayka, muke karanta maka su ya Rasulallah, bil haqqi, da gaskiya. Saboda Allah shine ya cancanta wato a dangana maka gaskiya, bil haqqi, da gaskiya. Yawwa, la raiba fihi, littafin da babu kokonto a cikinsa. Wamallahu yuridu zulman lil alamin, Ubangiji baya nufin zalunci lil alamina ga talikai, shine ga halitta. Ubangiji baya nufin zalunci gare su. Shine can ya faɗa a cikin hadisin wato kudusi yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji yake cewa na haramta zalunci a kaina, waje altuhu bainakum muharraman, na sanya shi kuma abin haramtawa tsakaninku. Allah baya zalunci, kuma zalunci haramun ne tsakaninmu. Na'am, shi zalunci zulumatin yawmal qiyamati, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi sahihi. Yawa, shi az-zulmu zulumatin yawmal qiyamati, shi zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Na'am, walillahi ma fis samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Abin da yake cikin sammai da ƙasai lillahi na Allah ne, mulkan mulkinsa ne, wa halakan halittarsa ne, wa abidan bayinsa ne. To ba kuma sai dai ba, bayinsa ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, ikonsa ne, duk abin da ba shi ba mulkinsa ne. Kaga ku sai yadda ya yi a cikin halittarsa. Shi sa ya ce ya fa'alu ma yuridu, yana aikata yadda ya so, wa ya hukumu ma yuridu, kuma yana hukunta abin da ya so. Shi da kawai ka tabbata bawa, ka sallama wa Allah, ka miƙa, ka miƙu zuwa ga Allah. Na'am, wa ilaihi turja'ul umur, dukkanin al'amurka kuma suna komawa ne zuwa gare shi, zuwa ga Allah. Shine minka ilaika, duk wani lamari yana towa ne gare shi, kuma ilaihi, kuma zuwa gare shi yake komawa. Minka ilaika ya haɗa nurul mutalsami. Na'am, kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ya al'ummar annabi, kun kasance a cikin ilimin Allah khayra ummatin, fiyayyar al'umma, ukhrijat, wanda aka fitar da su, aka bayyanar da su, linnasi, ga mutane. Ta'amuruna bil ma'rufi, kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, watan hauna, kuna yin hani anil munkari, ga mummunan aiki. Shi sa al'ummar annabi babu wata al'umma da ta kai al'ummar annabi. Shi sa a can cikin hadisin Turmuzi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha faddalani alal anbiya'i aw qala ummati alal umami. Ubangiji ya fifita ni akan annabawa, in ji manzon Allah, na fifice su, ko kuma Ubangiji ya fifita al'ummata akan dukkanin wasu al'ummatai. Kaga nan wajen Ubangiji ya faɗi irin fifikon al'ummar annabi akan dukkanin al'ummatai da suka gabata. Sai Allah ya ce ta'amuruna, kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani ga mummunan aiki. Idan ka duba ai sai za ka ga ai sauran al'ummatai ma suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga mummunan aiki. Wanda su can al'ummatan da suka gabata ma a cikin unguwa ɗaya sai ka samu annabawa da yawa, musamman cikin Banu Isra'ila annabawa an yi annabawa da yawa a cikinsu. To tanan sai ka fahimci ashe fifikon al'ummar annabi akan sauran al'ummatai Kawai saboda annabi ne. Allah ya fifita al'ummar manzan Allah saboda akwai annabi a ciki. Idan tsayin rai ne sun fi mu a can, sai mutum shekara ɗaruruwa da shekara dubu ma. Kawai saboda mu muna cikin al'ummar annabi, mu mun fifice su. Yawwa, ka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi saboda annabi. Allah yana yi saboda annabi. Shine kaga ya tabbata a cikin hadisi, hadisi sahihi, shugaba yake cewa inna Allaha tajawaza li al'ummati alhada'a. Ubangiji ya yi wa al'umma ta rangwame li saboda ni, ko kuma Ubangiji ya yi rangwame ga al'ummata akan abin da duk nafsinsu take musu wasuwasi. Wannan ma hadisin Buhari ne. Li Kaslani ya ce ai mafi'ulin li ajalihi ne, saboda annabi Allah ya haka, saboda annabi Allah ya haka. Da kuma can wato lokacin da aka yi Hunaini, kaga da aka wato da aka da aka wato da bacin an samu ganimar Hunainu, daga ba su Hawazina sun zo sun nemi afuwa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wato kaga wato abinda shugaba yake gaya musu, yake gaya wa sahabbansa, kaga sai yadda ya zo cikin Sahihin Bukhari, kaga cewa ya ce alam ajidukum dullalan, ban same ku batattu ba ne, fahadakumullahu bi, Allah ya shiryatar da ku saboda ni, saboda annabi Allah ya shiryatar da mu. Wa alatan, na same ku alatan bakku da komai, fa aganakumullahu bi, saboda ni Allah ya yi muku arziki ya wadata ku. Wa mutafarriqina, na same ku kanku ya rarrabu, fa allafa kumallahu bi, Ubangiji ya tattara ku saboda ni. To shi sa kuma haka kuma zaka ga hatta su ma al'ummar, ko in ce sahabban manzon Allah, suna yin aiki saboda annabi. Ai Allah ya faɗa Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta a nemi yardarsa, a nemi yardar Allah da annabi. Shi yasa ya zo cikin Sahihul Bukhari, kaga sai da Aisha take cewa kanan nasu yataharrauna bi hadayahum ayyama Aishata yabtaguna bi zalika mardata Rasulullahi. Sahabbai suna kirdadan kawo hadiya in shugaba yana ɗakin sai da Aisha, dan me? Yabtaguna bi zalika mardata Rasulullahi, suna yi ne dan neman yardar annabi. Kaga yi saboda annabi kenan, shine neman yardar tasa. Kuma can a Hunainu da su Hawazin suka zo suka nemi suka yi afuwa, suna neman a dawo musu daga nimarsu, da mazala ya tara sahabbansa ya gaya musu, me sahabbai suka ce? Cewa suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu li rasulillahi, saboda annabi. Saboda ka sahabbai suna yi saboda annabi. Jama'a ba su gane ba, yi saboda annabi shine hakikanin yi saboda Allah. Manzo Allah ba shine halifan Allah ba? Duk wani lamarin Allah, in Allah zai mahaɗa ba da halitta, ba da manzo Allah yake magana ba? Kuma ba Allah ba shi ya faɗa wanda ya ba annabi cewa ya ba Allah ba? To ai kuma da aka yi cappa da manzon Allah, Allah ba cewa ya ce an yi cappa da shi ba? To yi saboda annabi yi shine yi saboda Allah. Ga sahabbai suna yi saboda annabi. To da ga malam, ko me za ka yi saboda annabi shine yi saboda Allah. To ina za ka iya saduwa ga Allah in ba ta wajen manzon Allah ba? Ai shine ƙofar Allah. Shau yana cewa fa Ahmadu babullahi wal qasdu nahwu. Manzon Allah shine ƙofar Allah, manufa zuwa wajen annabi, nan ne an tafi gurin Allah. In aka fuskanci manzon Allah, to nan ne hakikar fuskantar wajen Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka wannan fifiko na al'ummar annabi sun samu ne saboda annabi. Shi yasa Allah ya ce ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi, da a ce Ahlul kitabi za su yi imani, lakana khairan lahum, ai da yafi alheri gare su. Minhumul mu'minuna, Allah ya ce a cikin su fa akwai mu'minai. Yawwa, kaji adalci.
A cikinsu ɗin duk da wannan wato bicilewar tasu, a cikinsu akwai muminai ka Abdullahi bin Salamin radiyallahu anhu, kama Abdullahi bin Salamin wa ashabihi da sahabbansa, wa aksaruhumul fasiqun, amma yawa yawan su fasiquna fasikai ne, ma'ana kafirai ne, sun yawa yawan su kafirai ne. Alhamdulillah. Amin, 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 amin. Karwakallah.